Duniya in ka zama superstar sai an gayyace ka gala. Amitabh Bachchan ya je, Dharmendra ya je. Karkarin ai magana sa ce ba addinin mu ɗaya ba, fim ba addini ba ne, amma ka fahimci addinin ka shine first important. Kuma ka mutum kyakkyawan zato. Duk fina-finai za a gani su alaƙa su so ne su waye, ƙarfin hali nake bani da lafiya. In na kwanta wa zai bani, wa zai ciyar da iyalai? Ina da iyalai. Ko yanzu magana da nake da kai ana neman 2.5 zan je asibiti Abuja. Ga asibitin da nake zuwa nan, Prince Special Hospital. Nan nake zuwa, a je a bincika, a je a yi confirming. Wanda ya kai ni asibitin Ali Nuhu ne. Da farko sunana Tahir Muhammad Fagge, wanda Marigayi Tijjani Ibrahim ya bani suna Above the World. An haife ni a jihar Kano. Na yi primary school ina jihar Kano, na yi secondary school na jihar Kano. Daga nan na fita ƙasar waje ne shekara 3 na dawo. Na fara aiki da gwamnatin jihar Kano lokacin mulkin soja ne, Military Governance Office Internal Affairs. A lokacin office ɗin yana Dawaki Road. To daga nan aka zo aka converting ɗin muka koma Ministry of Information, House and Culture, Sport and Youth. Kusan ma'aikata uku aka haɗa a lokacin. To alhamdulillahi na yi aure a jihar Kano, ina da iyali, ina da yara. Gaskiya mun fara da ƙungiya ne mai suna Yaranya. An kafa ƙungiyar 1972, 1972. A lokacin da muke rehearsal a Fagge Social Welfare, to akwai gidan talabijin da ake kira NTV. To NTV da suka zo sai suka gayyace mu, sai muka wani fim mai suna Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. To daga nan sai muka dawo muka fara irin home video, in an yi a jefa a kwalla, in an yi a taro a unguwa a kalla. Da haka da haka dai har sai muka zarce yanzu. Na haɗu da rashin lafiya na ciwon zuciya, wanda ina neman taimako a wannan lokacin ban samu ba. Ina gida yara suka zo suka ce sun buɗe guri, ni ne babban bako. Na je, kuma ban je da zumman na yi wasa ba ne. Na je da zumman ne kawai ni babban bako ne a buɗe wajen in dawowa ta. Ina neman 250,000, sun ban 100,000. Kaga sauran 150,000 nake nema. Da na je an gama duk abin da za a yi, daga cikin 'yan kallo sai wani ya sa naira 100,000 cewar a dawo da wata tsohuwar waƙa yaran zamani su hau. Da suka hau suka yi ba daidai ba, sai aka ce ni in ɗauki 100,000 in nuna musu yadda ake yi. To amma saboda kawai wani yana jin haushinka ko a'a kawai ya tsane ka, especially in social media ɗin mu, sai wani kawai ya yanke daidai wajen kawai sai ya saka social media, wanda bai bincika ba, bai tambayi me ya faru ba. Kuma ka amanta sana'a ta ce, duk ɗan fim duk duniya in ka zama superstar sai an gayyace ka gala. Amitabh Bachchan ya je, Dharmendra ya je. Karkarin ai magana sa ce ba addinin mu ɗaya ba, fim ba addini ba ne, Hausa ba addini ba ce, yare ne. Amma ka fahimci addinin ka shine first important. Kuma ka mutum kyakkyawan zato. Kuma duk abin da ka gani kar kai saurin yanke hukunci, yi bincike kafin ka yanke hukunci. Wannan shine ni abin da zan ce. Kuma maganar da nake da kai a yanzu, wallahi treatment nake karɓa, duk ƙarfin hali nake yi. Duk fina-finai za a gani su alaƙa su so ne su waye, ƙarfin hali nake bani da lafiya. In na kwanta wa zai bani, wa zai ciyar da iyalai? Ina da iyalai. Ko yanzu maganar da nake da kai ana neman 2.5 zan je asibiti Abuja. Ga asibitin da nake zuwa nan, Prince Special Hospital. Nan nake zuwa, a je a bincika, a je a yi confirming. Wanda ya kai ni asibitin Ali Nuhu ne. Muna fim ɗin Alaƙa yana Germany. Aka ɗauki hoto na aka tura masa, aka ce ban da lafiya ba. Shi ya ɗauka kuma malaria ne, ya ce a tsayar da aikin, a kai ni asibiti. Tun kafin mu ƙarasa asibitin ya tura 1.5 million. Duk wata shi yake siyan mu maganin 100,000. Da 150,000 ya kuma 180,000. Gaya mu. Fi sabilillahi. Duk aikin da za ga an kira ka an mene, abin da za a baka sai ka kashe shi a nan ma inda aka baka ɗin. Saboda ni abinci nake ci special food, bana cin gishiri, bana cin magi, bana cin ajinomoto, an hana cin wake, nama, kifi, waye duk. Abinci ne special. Gaya mun ina zan samu 2.5 yanzu in tafi asibiti Abuja. Ina zan samu? Sai dai bayan Allah. Akwai bayan Allah suka ringa ta taimakawa. Yau ba a yi cikakken wata ɗaya ba, akwai wani bawan Allah, Alhaji Abubakar, ya aiko min da 500,000, kuma ya ce zai sake aiko min da 500,000 in tafi Abuja. Akwai Alhaji Shehu da shi mun haɗe shi a asibitin, ya ce in tura masa details ɗina. In ba irin bayan Allah da suke taimakawa ba. Sai wata baiwa Allah a Nijar da tashi da kukanta da komai ta kira ta turo mu da 100,000. To na Allah ba sa ƙarewa. Zaka ina kira masu zage masu social media, don Allah kafin ku zage mu, ku bibiyi rayuwar mu ku ga ya take. Ku zo ku zauna da mu, mu we are ready. Za mu ga muku duk abin da yake faruwa. Kar ka ga abu an ɗan yi cutting ɗin shi a social media ka ɗauka gaske ne. Wannan shine abin da zan ce. To gaskiya fi sabilillahi fina-finan baya sun fi na yanzu. Dalili kuwa, a da an ka rubuta labari za ka kira waɗanda suke kuke fim ɗin ne, sai a karanta labarin. A junansu suke cewa a'a, nemi wane ya fi dacewa a role kaza. Banda yanzu fa, kana ƙoƙarin sa wani ma za a ga wani yana ƙoƙarin kushe shi ma. Sannan za a ga yaro shekarunsa bai wuce 20, 25 ba, za ka shi zai rubuta labari. Kai kana shekara 65, 68, za ka labarin ya ma ƙuruciya. Dole sai kun zo kuna yi kuna gyarawa. Da ba mu da kayan aiki, yanzu muna da kayan aiki. Da muna da labari, amma yanzu labarinmu ɗaiɗaya ne masu ƙarfi, ɗaiɗaya ne masu sha'awa wanda mutum zai zauna ya kalla.